Akramakallah, tambaya ta biyu shine menene muhimmancin haddan Alkur'ani?
To, mahimmancin haddan Alƙur'ani baya da iyaka, wato suna da yawa, wanda idan an samu malamai za su yi mana bayani gamsassu, za ka ga abin ya ƙara fitowa fili. Amma a taƙaice, in muka kalli musulman duniya a yanzu, da muka kalli mahaddata Alƙur'ani da ke cikinsu, za mu ga lalle akwai buƙatuwa sosai, kuma haddan Alƙur'ani na da mahimmanci sosai, musamman a irin wannan zamani. In so samu ne, a kowane gida a samu mahaddacin Alƙur'ani, wanda kuma a yanzu ba haka ba ne. To lalle Alƙur'ani na da mahimmanci sosai ta yadda zai taimaka ma musulmi a duk inda yake a matsayin shi na musulmi, duk ɓangaren da yake, to wannan haddan Alƙur'ani da yayi zai taimaka mishi a nan duniya ma kenan, ballantana kuma a lahira insha Allahu abin ba a magana ma.
Wato malam yana nufin a duk lokacin da aka samu mutum ya haddace Alkur'ani mai girma, sauran wasu abubuwa da yake yi zai kasance zai riƙa samun su da sauƙi kenan?
Ƙwarai da gaske. Za ka ga wanda ya haddace Alƙur'ani a rayuwar shi ta duniya, al'amuran shi za su zama sun bambanta da wanda bai haddace Alƙur'ani ba. Za a iya samun shin a kasuwa yake, a ofis yake, ma'aikacin abu kaza ne, to duk inda yake aiki za a ga ya bambanta da ɗan uwan shi wanda ba mahaddacin Alƙur'ani ba. Za a same shi da gaskiya, za a same shi da amana, za a same shi da haƙuri, za a same shi da juriya, waɗanda waɗannan halaye ne da ɗabi'u na Alƙur'ani wanda ya koye su musamman a lokacin da yake wannan hadda na Alƙur'ani.
Masha Allah, akramakallah, lallai bayani ya fito fili.